أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Kamar yadda muka ambata a farkon karatun Suratu Fatir, shine daga cikin manyan darussa da Suratu Fatir take karantaswa shine tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Riƙan Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Saboda haka Allah yana ta ambaton dalilai da suka tabbatar da cancantarsa da a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, ba abokin tarayya. Allah ya yi bayani game da iska da yake turowa wadda take motsa girgije kafin a samu ruwan sama. Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Wannan iskan idan ta zo sai ta motsa gajimare. Ai wani lokaci kakan ga gajimaren a sama yana tafiya. Allah ce fasuqnahu ila baladin mayyit. Wannan gajimare, wannan hadiri, Allah ce sai mu kada shi zuwa wajen da yake bushashe matacce. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah ce sai mu rayar da wannan ƙasar bayan kekashewarta, bayan bushewarta, bayan mutuwarta. Akwai wadda zai iya wannan abun in ba Allah ba? Allah ce to kadhalika nushur. Allah ce haka nan za mu tada bayi a ranar alkiyama. Sai Allah ya sake cewa man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Duk wanda yake son ɗaukaka, yayi daraja, ya samu izza, to ta Allah ce baki ɗayanta. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Izza ta Allah ce shi kadai, banda shi ba wadda zai iya baka izza. Sannan Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Sannan duk aikin da bawa zai yi, furuci ne ko aiki, Allah ya ce ga Allah aikin yake tafiya, kuma Allah ne kadai yake karɓan wannan aiki. Ba wadda za ka yi aiki ya ce shi bai yadda a karɓa ba kuma a mai da shi baya. Majalisa ba haka take ba? Mutum yana iya kawo ƙudiri, wa'yansu su tashi su yi musun wannan ƙudirin, ƙarshe kuma a samu ƙudirin bai samu wucewa ba. To Allah duk ƙudirin da ka kai gabansa ba wadda ya isa ce bai yadda ba. In zai wuce ganin damansa ne ƙudirinka ya wuce, in ba zai wuce ba ganin damansa ne ƙudirinka ba zai wuce ba. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi. Shi kadai yake karɓan tuban bayi. Ba abin da zaka tuba ma Allah, Allah ya ce to sai an kai majalisar mala'iku ko sai an kai majalisar annabawa sun duba kafin a yafe maka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Sannan Allah ya bamu labarin halittar mu, yadda ya halicce mu, yadda ya tsara mana rayuwar. Sannan kuma tun daga halittar mu har zuwa zaman mu a cikin mahaifan mu, har zuwa haihuwar mu, rayuwar mu, har zuwa mutuwar mu, Allah ya ce yana da ilimi akan abin da yake gudana. Jama'a, mun fahimta? In mashin ɗinka ya yi faci ko motarka ta yi faci, Allah yana sane da wannan faci. Saboda haka a lokacin in ka neme shi, zai shiga cikin al'amarin ko ba zai shiga ba? Zai shiga. Babu wani da za a bashi nisan kwana ko kuma gajeren kwanaki face Allah shi ke tsara hakan kuma shi yake gudanar da hakan. Kaga dukkan waɗannan ababa da muka ambata a hannun Allah suke, ko akwai wani da wannan abun yake hannunsa? Akwai wadda ya isa ya haifi ɗansa ya yanke ma ɗan shekarun da zai yi a duniya? Babu. To wannan na nuna maka cewa rayuwarmu Allah ke gudanar da ita. Malam, duka waɗannan dalilai da Allah ke kawowa akan shi ne Allah shi ke gudanar da rayuwarku, shi ke ba ta tsari, shi yake riƙe da ita, don kawai ka fahimci shi ne madogara. Duk wadda ba shi ba, wallahi ba abin dogaro ba ne. Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Allah. Idan har baka fahimci haka ba, za ka yi ta buga jikinka da ɗanyen kara ga waɗansu koma bayan Allah, kuma aikinka ya tashi a banza, bai karɓu a wajensu ba, buƙata ba ta biya ba, Allah kuma yi maka azaba a kai. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da kake gani, duk abin da kake gani a rayuwa yana gudana, Allah ke gudanar da wannan abun. Ka yarda da haka, ka yi imani da haka, za ka tsira a duniya, za ka tsira a lahira. To yau za mu tashi a farkon aya ta 13, haka ne ko? 12. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma yastawil baharani. Allah ya ce tekuna biyun nan, Allah ya ce ba da su daidaita ba. Hadha azbun furatun, wannan na da daɗi, ruwansa na da garɗi, sa'igun sharabuhu, kuma in za a haɗiya da daɗi. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma tekun, Allah ya ce ruwansa na da zartsi, sannan baya iya shawuwa. Wa'annan tekuna ruwa guda biyu ɗaya suke? Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Sirrin shine a nuna maka inda Allah ya ga dama da mai zartsin aka yi a bayan ƙasa, to a ina za ka samu ruwan da za ka sha? Allah ya ce wa ma yastawil baharan. Allah ya ce tekuna biyun nan ba za su daidaita ba. Hadha azbun furatun, wannan na da daɗi, na da daɗin haɗiya, na da daɗi, na da garɗi, sa'igun sharabuhu, kuma in za a haɗiye shi da daɗi ake kwankwada. Wa hadha milhun ujaj, wannan tekun shi kuma na da zartsi, Allah ya ce baya iya shawuwa. Jama'a, mun fahimta? Ko a rijiyoyi akan tona rijiya haka a samu haka. Wata rijiyar ruwanta ka gan shi kamar ruwan famfo, wata kuma ruwan da zartsi baya iya shawuwa. Shi yasa a wurare da yawa Allah ya mana magana akan ruwa. A fara'aitumul ma'a allazi tashrabun?
أفرأيتم الماء الذي تشربون، أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Ci gaba.
أفرأيتم النار التي تورون، أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah ya ce Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun? Allah ya ce ku bar labari game da ruwan da kuke sha. Ruwa da kuke sha. Allah ya ce ku bar labari. Ruwan da ake sha, malam, inda gwamnati ne take kaiwa har ƙauyuka, wani ƙauyen fada har yanzu ba su fara shan ruwa ba. Haba malam, yanzu don Allah malam, ya kamata mutane su yi wasa da Allah? Ya kamata su yi wasa da addinin Allah? Allah ya ce afara'aitumul ma'a allazi tashrabun? Allah ce ku bani labarin ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgije, am nahnul munzilun? Allah ce ko mu muke saukarwa. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya duk ruwan da za a yi mai tsananin zartsi, falaula tashkurun. Allah ce to tunda muna saukar muku da mai daɗi, Allah ce me yasa ba da ku mana godiya ba? Jama'a mun fahimta? Ka kalli yadda in ka ji kishi ka samu ruwa ka sha, sai ka ji natsuwa ta sauko maka. Wannan ruwan inda ba shi ya za ka yi? Kuma wannan ruwan inda yadda muke zuwa gidan mai mu yi layi mu sayi fetur, haka ake zuwa gidan mai a sayo ruwa, malam, da za ka iya wanki? Da za ka iya wanka? Na sha ma kaɗai da ya buwaye ka. Amma ka dubi girman amfanin ruwa, ka san dai amfanin ruwa ya ninka amfanin fetur ninkin ba ninki, amma da yake Allah yana son mu da rahama, sai ruwan ya fi fetur ɗin araha. Kai yanzu akwai wadda ya isa ya je ya yi kiwo a ce kuma ruwan a gidan mai za a je a sha a bawa dabbobi? Zai fita? Allah ya ce ku bani labari. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya ruwan da kuke amfani da shi ya zama mai zartsi, falaula tashkurun. Allah ce to don me yasa ba za ku dinga mun godiya akan wannan ni'ima da na muku ba? Abin godiya ne ko ba abin godiya ba ne? Abin godiya ne. Malam, in kana bin ni'imomin Allah da ya ni'imtar da kai su, wallahi ka san ko ba kowa za ka rayu. Kuma ko ba kowa wallahi komai zai tafi daidai. In ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran.
أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ya ce kul ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka wayi gari ruwan da yake ƙasa duka ya kafe, in an tona rijiya ba ruwa, bohol ba ruwa, kogi ba ruwa, kuma ba ruwan sama. Faman ya atikum bima'in ma'in. Allah ya ce ku gaya mun wadda za ku je gunsa ya kawo muku ruwa mai gudana wadda za ku yi amfani da shi, akwai shi? Idan damina ta zo aka samu fari, ruwa ya ɗauke, amfani na neman lalacewa, ɗunguma za mu yi mu tafi wajen kwamishinan ruwa? Abin ya fi ƙarfinsa. Allah ya ce to gunwa za ku je in ba ni ba? Yanzu malam, waɗannan dalilai da Allah ke bayarwa, kai bai kamata ka waye ka san kawai Allah shine abin riƙewa ba? Duk wani dalili na rayuwarka da ingantar rayuwarka, wallahi za ka ga Allah bai bar hannun wani a ciki. Shi yake gudanar da kai, shi yake gudanar da kai, shi yake renonka, shi ya rayar da kai, shi yake wadata ka, shi yake tsare lafiyarka, shi yake baka duk abin da rayuwarka take buƙata. Ka duba wannan oxygen da muke amfani da shi muke shekara. A ce maka shi ma daga Abuja ake kasa kowane na kowane jiha, in an zo a karkasa kowa a gida-gida a bashi nashi, da mutum ɗaya ne zai kwashe na gari gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Mutum ɗaya ne zai sace naku. Ai kun san da numfashi, wannan iskan da ake sheƙa, Ita ma idan da kasafinta ake, da da su sace ta sama da yadda suke satan kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? To amma mutum na ganinka kana cikin talaucinka sai ya mutu ya barka, saboda ba yadda za a yi saci kwanakinka. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu akwai wadda zai maka wani abu koma bayan Allah? Babu. Malam, ka gane irin waɗannan ayoyi da saƙon da suke ɗauke da shi, zaka ji zuciyarka ta sake, zaka ji Allah ya ishe ka, zaka ji Allah ya ishe ka. Allah ya ce wa haza milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan. Allah ya ce kuma dukkan su biyu waɗannan tekuna, da mai daɗin da mai zartsin, ta'kuluna lahaman tariya, Allah ce kuna kama sabon nama a ciki ku ci ku yi amfani da shi. Me kenan? Eh, Allah ya ce ba bushashe ba ne, sabo ne shi. Eh, ba a fridge aka sa shi ba. Eh, Allah ce ta'kuluna lahaman tariya. Ka dubi yadda Allah ya tsara abubuwa. Eh, ruwan teku zaka ji shi da zartsi, ruwan gishiri ne. Ruwan kogi zaka ji shi da daɗi. Ruwan ƙorama shi kuma ya fi shi daɗi. Ruwan sama shi kuma ya fi shi daɗi. Har yanzu yadda aka ci gaba a duniya a harkar technology, kasan har yanzu da ruwan Allah ake aiki. Haka ne, haka ne. Wa min kullin, Allah ya ce kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan tekuna guda biyu, ta'kuluna lahaman tariyan, Allah ya ce kuna kama nama sabo ku ci, wa tastakrijuna hilyatan talbasunaha, sannan kuna fitar da lu'ulu'u da murjani a cikin tekun. Allah ya ce wadda za ku yi kwalliya da su. A can Rahaban ya ce marajal baharaini yaltaqiyan.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما
Wallahi kamar mun bari a yi ta kira an kawai. Marajal baharaini yaltaqiyan, Allah shi yake kwalalo, yake gudanar da tekuna guda biyu, wannan daban, wannan daban. Bainahuma barzakun la yabghiyan. Allah ce tsakaninsu sai ya sa shamaki, ruwan wannan baya shiga wannan, ruwan wannan baya shiga wannan. Ka taba ganin irin wannan ruwan ko? Kogi ne, amma wannan gefen kalar ruwan daban, wannan gefen kalar ruwan daban. Kuma ko a kofi ka ɗebo wannan ka zuba, ka je ka ɗebo ɗayan ka zuba, za ka ga wannan gefensa daban, wannan gefensa daban. Allah ce shamaki na sa ba da su taɓa haɗuwa ba, in ji wadda ya iya raba teku biyu, ruwan gefen nan baya shiga gefen nan, me ba zai iya yi ba? Marajal bahrain yaltaqiyan. Allah ce tekuna guda biyu ne suna tafiya tare, baina kuma barzakun, amma a tsakaninsu akwai shamaki, la yabghiyan. Allah ce ba sa cakuduwa, wannan bayi shiga cikin wannan. In ka kalle su zaka ga wannan gefen kalansa daban, wannan gefen haskensa daban. Allah ce wannan ba zai garwayu da wannan ba, wannan ba zai garwayu da wannan ba. Ya kuruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Allah ya ce kuma lu'lu'u da murjani suna fita daga ciki, ma'ana ana fito da lu'lu'u da ma'adinai a cikin waɗannan tekun. Allah ya ce domin arziki da kayan ado gare ku. Wani ne ya je ya ajiye wa mutane a cikin ruwan in ba Allah ba? Allah ne, Allah ne. Bainakuma barzakhun la yabghiyan wa min kullin ta'kuluna lahaman tariya wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Allah ya ce kuma kuna fito da kayan ado wadda za ku yi kwalliya da su daga cikin waɗannan tekunan. Jama'a mun fahimta? Ruwan na kogi daɗinsa daban, na teku daɗinsa daban, amma kifin na teku da na kogin daɗinsu ɗaya. Ba ce wannan tun da yana wannan gefen to shi ba zai ciwu ba. Allah ya ce yadda za a ci na ɓangaren mai daɗin, Haka kuma ɓangaren mai zartsi. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, haka zaka ga jirgin ruwa yana tsaga cikin tekun nan yana gudu, litabtagu min fadlihi. Allah ya ce na ba da wannan daman ne jiragen ruwa su dinga gudana a cikin teku, litabtagu min fadlihi, don ku dinga nema daga falalan Allah. Wani sana'ar san kenan, su masinci ne, kamun kifi, kamun kifi sana'arsa kenan. Shi ma haka ya gada a wajen iyayensa, 'ya'yansa ma sana'arsu kenan. In sun kama kifin sun sayar, suna raba kuɗin da Allah ne? Litabtagu min fadlihi, Allah ce domin ku nema daga falalar Allah. Waɗansu aikinsu masunta ne, waɗansu tafiye-tafiye, duk kayan da za a ɗauka mafi nauyi a cikin jiragen ruwa ake ɗaukansu. Allah ce don ku ci abinci, Allah ce na samar muku da wannan. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Aw yubiquhunna.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah, abin da zai nuna maka Allah Allah ne, Allah shi kadai ne, shi kadai ya cancanta a bautawa, ba shi da abokin tarayya. Allah ya ce aljawar, jiragen ruwa, fil bahari, a cikin teku, kal a alam. Allah ya ce ka ga jirgi kamar wani dutse, jirgi ne guda ɗaya sai a yi wata 6 ana mai lodi kuma ba zai nitse ba. Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah aljawari fil bahar, jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna, kal a alam. Allah ya ce kai ka ce duwatsu ne. In ya sha, Allah ce in Allah ya ga dama, yuskinin riha, sai ya tsai da iska, sai an yi lodi, an ɗebi fasinja, an shiga tsakiyar teku, Allah ce sai ya tsaye da iska. Ba shi yake kaɗa shi ba? Fa yazlalna rawakida ala zaharihi. Allah ce jirgin sai ya tsaya a sandare a kan ruwan, bai isa yayi gaba ba, bai isa yayi baya ba, kai kuma baka isa ka fita ka yi iyo ka ce za ka hai ba. Zai iya ko ba zai iya ba? Fayazlalna rawakida ala zahrihi inna fi dhalika la'ayatan la'ayatin likulli sabbarin shakur. Allah ya ce a cikin wannan ikon Allah akwai ayoyi ababen ɗaukan izna ga mutanen da suke da haƙuri da kuma gode ma Allah. Allah ya ce akwai abin ɗaukan izna. Aw yubiquhunna, in Allah ya ga dama kuma sai ya nutsar da su. An sha nitsewa ko ba sha nitsewa ba? In ya sha ko auyu biquhunna bima kasabu, Allah ya ce ko ya nutsar da su a ruwan saboda laifuffukan fasinjoji. Wani ma ka same shi a cikin jirgin yana tare da karuwarsa, wani ma da kwalban giyansa. E wata ran muna jirgin sama, irin masu ɗan raba ruwa da su lemo da sauransu, sai na kusa da ni ce, "Malam, kaga abin da yarinyan can take ba mu wancan mutumin fa giya ne." Na ce, "Giya ne?" Muna kafa kusan 30,000 da wani abu a sama. Irin wannan tashin shine zaka ga jirgin sai an nuna makana yana ta ina ne, ana gayi can. Na ce, "Yanzu a nan take ba?" Da ta zo yana tambaye ta, na ce mata, "Wannan me ne?" Ta ce mai white wine ne. Na ce mata, "Ai wine ba wani white." White wine muna sama. To haka ne Allah ce au yubiquhunna bima kasabu, in Allah ya ga dama sai ya nutsar da ruwan da jirgin a cikin ruwa saboda laifuffukan waɗanda suke cikin jirgin. Sai ce wa ya'fu an kathir. Allah ce amma Allah na afuwa akan laifuffuka da yawa. Yana kau da kai akan abubuwa da yawa da mutane suke. Kai in ba ya baka hau jirgin sama ka tafi kololo can ka je ana shan giya, ai kun kai kanku. Ai kun kai kanku.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakira, zaka ga jiragen ruwa a cikin teku, Allah ce suna tsaga shi, suna tafiya, litabtagu min fadlihi, domin ku nema daga falalan Allah, wa la'allakum tashkurun, domin ku yi godiya ma Allah. Kun ji dai abin da Allah ke buƙata a gunmu akan waɗannan ni'imomi shine godiya. To sai Allah ya ce
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allahu akbar.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya sake cewa yulijul laila fin nahari, Allah shi yake shigar da dare cikin wuni, wa yulijul nahara fil laili, kuma yake shigar da wuni cikin dare. Sai kaga wannan yayi tsayi yafi wancan. Yulijul laila fin nahari, Allah na da shi na shigar da dare cikin wuni, sai kaga wunin yayi tsayi, daren yayi kaɗan. Wa yulijul nahara fil layl, kuma yana shigar da wuni cikin dare, sai kaga wunin yayi tsayi yafi dare yawa. Jama'a mun fahimta? Akwai wanda zai iya haka bayan Allah? Wa sakkara shamsa wal qamar, kuma Allah shi ya hore mana rana, shi ya hore mana wata. Nan ma akwai wanda zai iya wani abu bayan sa? Yana daga cikin darasin da ya kamata mu ɗauka babba a Suratu Fatir shine tsabar ikon Allah da ke bayyanar da kaɗaitakar Allah. Duk abin da zaka rayu da shi, in ka sa shi a skeli sai ka ga ba hannun wani a kai. In kuma kana so ka gane sauƙin lissafin, in har akwai wani da zai faɗo maka, to ka auna wani da yake wata ƙasa wadda yake da irin ni'imar da kake da ita, kuma shi bai samu irin damar da kake ganin ita ka samu ta baka wannan abun ba. Jama'a mun fahimta? Ganan motocin nan kana ganin su a jere, wani ma'aikacin gwamnati ne, wani ɗan kasuwa ne, wani manomi ne ya saya, wani mai kira ne ya saya, kowa da hanyarsa. Hanya ɗaya ake bi a sayi mota? Saboda Allah ya nuna ma kar ka ɗauka aikin da kake yi shi yake ba da mota, ga wani baya irin aikin kan shi ma na da mota. Ba magana ya kare ba? Haka ne, haka ne. Ka san wane ne Ubangijinka, ka san wane ne Ubangijinka, ka san wane ne Ubangijinka. Yulijul laila fin nahari, Allah shi ke shigar da dare cikin wuni, wa yulijul nahara fil laili, shi yake shigar da wuni cikin dare. Shi ya ba da wannan tsari. Wannan tsari guda biyu inda za su kau, duniya za ta zauna lafiya? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wa min rahmatihi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ce ku bani labari inda Allah zai sanya muku dare tutur har ranar alkiyama. Mun yi karatu mun tashi an sha ruwa dare. Awa 24 ya kewayo dare. Awa 48 ya kewayo dare. Sati dare, wata dare, shekara dare, shekara 5, 10 dare. Man ilahun gairun lahi ya atikum bidiya.
Allah ce ku gaya mun waye bayan Allah za ku je wajensa ya wayar muku da gari? Akwai? Afala tasma'un? Allah ce to me yasa an gaya muku ba ku ji? Qul, Allah ya ce ka faɗa, ara'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai muku tazarcen dare har ranan alkiyama, dare, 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 babu wuni. Man ilahun gairullahi ya'tikum bi diya, wane ne wadda ba Allah ba zai iya kawo muku wuni? Babu. Afala tasma'un? Allah ce to me yasa ba za ku ji ba? Qul ara'aytum, Allah ya ce ku bani labari, in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyama. Allah ya ce inda Allah zai sanya muku wuni yayi ta tazarce har ranar alkiyama, wuni wuni. Mun tashi a karatu rana bata faɗi, awa 24 wuni, wata ɗaya wuni, shekara ɗaya wuni, shekara 5 wuni. Man ilahun gairullahi ya'tikum bilailin taskununa fihi. Allah ya ce waye wadda ba Allah ba wadda za ku je gunsa ya kawo muku dare wadda za ku dinga samun hutu kuna natsuwa a cikin dare? Banda Allah akwai? Allah ce inda zan sanya muku wuni tutur ba dare. Allah ce ku gaya mun wani ɗaya wadda za ku je gunsa shi ya dawo muku da dare ɗin. Akwai shi? Afala tubsirun? Allah ce to abin da nake muku ba kwa gani ne? Yanzu wannan tsari da Allah ya tsara, akwai wadda ya isa ya canza shi? Kuma akwai wadda ya isa ya kawo shi? Sannan wunin, sassan wunin, kowace gaba ita ma kuma da aikinta. Hantsi aikinta daban, alkhairinta daban, sinadaranta daban. Haka dare. Ka ji Allah ce taskununa fi, wadda za ku dinga samun natsuwa. Yara gida, idan yara sun kai 40 a gidanka, in sun kai 40 a cikin dare, Allah zai sa gidan ya samu natsuwa. Kowa ya kwanta ya huta. Mai gidan za ka iya fita da gajeren wando tsakar gidanka. Amma ko yara biyar ne baka isa duka su yi bacci da rana ba. Akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Allah duk shi ya ba da wannan tsari. Allah shi ya ba da wannan tsari. Saboda haka ya ce wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar. Allah sai ya hada muku dare da wuni, litaskunu fihi, saboda in dare yayi ku dinga samun natsuwa, wa litabtagu min fadlihi, in gari ya waye ku tafi nema daga falalan Allah, wa la'allakum tashkurun. Allah ce don ku dinga godiya ma Allah. Kun ga Allah shi so yake in ya muku ni'ima ku yi godiya. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahar, cikin rahamar Allah sai ya hada muku dare da rana, litaskunu fihi, don ku dinga samun natsuwa. Shine a wani goye ce wan nauma subatan. Inda mutum zai yi aikin awa 12 ya gaji iya gajiya, yana bacci, ɗaya daga cikin alkhairin baccin sai ya zuke gajiyar da yake jikinsa, ya yi refreshing ɗinsa, gobe zai iya maimaita wannan aiki. Amma inda ba bacci ba zai iya. Allah ce to na samar da bacci. Akwai hikima ko babu? To shi ma akwai wani wanda yake muku shi bayan Allah? Yanzu daga inda mutum ya yi kwana ɗaya, biyu, uku bai yi bacci ba, sai ya tafi ganin likita. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To dukkan waɗannan ababa jama'a da su nuna mana cewa Allah shi ne Allah. Allah shi ne kaɗai abin bauta. Ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. A suratu Ibrahim ya ce, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda.
الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai da ƙasai. Ko akwai wani wanda ya halicce su kuma bayan Allah? Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Ko akwai mai saukarwa bayan sa? Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama yake fitar muku da duk dangin 'ya'yan itatuwa, itatuwa na marmari, 'ya'yan itatuwa na marmari, rizqan lakum. Allah ce don ya zama abinci da arziki gare ku. Fa akhraja bihi min ath-thamarat, da wannan ruwa Allah sai ya fitar muku da dangin 'ya'yan itatuwa na marmari, rizqan lakum. Wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, kuma Allah shi yake hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna, bi amrihi, bi ma'ana bi iznihi, da izinin Allah. In ba da izinin Allah ba ai bai isa ya tafi a cikin ruwa. Wa sakkara lakumul anhar, sannan Allah shi ya hore muku kogi kogi, koguna da korama korama, ga teku, ga kogi, ga koramai, ga koramai. Allah ce duka ni na hore muku su. Haka ne ko ba? Wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imaini. Allah ya ce kuma na hore muku rana da wata tutur, yadda ka ga rana da wata suna kai ka wannan, haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya gansu. Ga munan a cikin haske, a yi amfani da sola a zuƙa, a yi amfani da shi. Akwai wadda yake kai ma Allah balance? Akwai wadda yake, wato ana kawo wani bill da yake biya? Kyauta ake shan rana. Ga wutar lantarki duk ya addabe ku, nan ma ba a cire tallafi ba tukunna. Najeriya kenan. Ka san an rama dace mana ake yi, ai shi tallafin nan na man fetur waɗansu tsiraru ne kawai suke ci, talakawa ba su san ma amfaninsa ba. Kun san amfanin shi ko ba ku sani ba? Eh, mun sani. Yanzu akwai da ya sai ce bai san amfanin tallafin mai ba. To da masana haka suke cewa waɗansu 'yan tsiraru ne suke cinyewa, su talakawa ma ba su san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da ya sai ce bai san amfanin tallafin man fetur ba. Najeriya kenan. Babban mutum ya gunduma karya ya kuma musuke idonsa ya tafi abinsa, gobe kuma ya zo a sake zaɓensa. Ai duk mutumin da zai iya karya a bainar jama'a ƙaramin mutum, ƙaramin mutum bai cancanta ko kansila ya zama ba. Amma tun da zai raba taliya, tun da zai raba taliya. Yanzu ba ga irin abin da ake ta kayya kayya a ƙasa ba, abinci ne, tsadar rayuwa ne, menene menene da makamantansu. To bari ka ga zaɓe ya zo. In dai mutanenmu ne, bari zaɓe ya zo ka gani. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini. Allah shine ya hore muku rana da wata tutur. Wa sakkara lakum al-laila wan nahar. Allah shi ya hore muku dare, shi ya hore muku wuni. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. In ka dubi ni'imomin da Allah ya ma, inda zaka iya ƙirga abin da zaka ƙirga, zaka samu kaso 4 cikin 5 na duk ni'imomin da Allah ya ma baka roƙe shi ba ma ya baka. Addu'a kai ya baka ji? Addu'a kai ya baka gani? Addu'a kai ya baka waɗannan ni'imomi da kake rayuwa da su? Ba roƙansa kai ba. Ba roƙansa kai ba. To duka waɗannan ni'imomi ne na Allah da Allah ke tunasar da mu su don mu ga girmansa, mu kaɗaita shi da bauta. Shi yasa wallahi ya yi asara wadda ya haɗa Allah da wani. Wadda ya haɗa Allah da wani ya ji kunya. Wadda ya bauta ma Allah tare da wani Allah, wallahi ya ji kunya. Allah ya ce Yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil laili wa sakkara shamsa wal qamara. Allah shi ya hore mana rana, shi ya hore mana wata. Kullun ya jari li ajalin musamman, kuma kowane ɗayan su yana gudana ne zuwa ga wani ajali ƙayyadadde. Wannan fitar rana da faɗuwarta, wannan bayyanar watan, ita kanta duniyan akwai lokaci da Allah ya sa. In lokaci yayi, komai kuma sai ya tsaya. Shine wa jumi'a shamsu wal qamar. Allah ce rana da watan ma da a haɗa su a yamutsa su, komai kuma zai zo ya ƙare. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Wancanenka, ma'ana wadda yayi waɗannan ababa da muke ta lissafawa, shine Allah Ubangijinku, lahul mulku, wadda mulki ke gare shi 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 kaɗansa. Jama'a kuna ji? Allah sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira, kuke bautansu, kuke roƙonsu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce ko wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino, Allah ya ce ba su da mallakarta tirkashi. Jama'a mun fahimta? Wallazina tad'una min dunihi, kun je ce min dunihi, min dunihi, min dunihi, domin da yawa dan bidiya in zai ce min dunihi nan sai ce gumaka, min dunihi nan sai ce dodanni. Min dunihi kowaye, in dai shi ba Allah ba ne, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wani waliyi ne, duk wadda ka bauta wa koma bayan Allah, ka yi shirka da Allah. Allah in ya zo magana yake kawai min dunihi, ina dai abin ba Allah ba ne, eh, kawai bai cancanta a bauta mai ba. In an bauta mishi an yi shirka. Jama'a mun fahimta? Annabi Isa lokacin da Allah ya tsaye da shi yana tambayansa game da waɗanda suka bauta mishi da mamarsa koma bayan Allah. Wa idh qala Allahumma
إذ قال الله قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Wa idh qala Allah Kun ji ko? Wa idh qala Allah, Allah ce lokacin da Allah ya ce ma Annabi Isa, ya Isa bana Maryam, ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin nasi, kai ne kace wa mutane, wa a anta qulta lin nasi ittakiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kace wa mutane ku riƙe ni, ni da mahaifiyata ku bauta mana min dunillahi, koma bayan Allah? Allah sai ya kira Annabi Isa shi ma min dunillahi, inda da izinin sa aka bauta ma Allah da Allah ba zai bar shi ba. Jama'a mun fahimta? Mala'iku, Allah ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi.
يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, Allah ce duk wanda ya ce daga cikin mala'iku ni ma abin bauta ne koma bayan Allah. Kaji kawai sai aka ce min dunihi. Wato maganan bauta ba ana duba wa aka bautawa ba, kawai ina dai ba Allah aka bautawa ba, eh, an yi shirka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, domin waɗansu ai bautan annabawa suke yi, irin wadda suke bauta ma Annabi Isa, waɗansu wa mala'iku suke bautawa, waɗansu wa waliyai suke bautawa, waɗansu wa shehunansu suke bautawa, waɗansu wa gumaka suke bautawa. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira kuke bauta musu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ba su da mallakar koda wannan farar leda da take cikin dabino. Kasan kuma an yi bautan banza. Wadda zaka bauta mishi, in ka ɓare dabino ƙwallon ba akwai wata farar leda ba? Ai wani lokaci sai ka cire ta ma saboda kai bata da amfani a gunka. To ba dabinon ba, wannan ledan. Allah ya ce duk wani ubangida da kake da shi, ko wani wadda kake ganin zai iya maka, ko wani wadda kake bauta koma bayan Allah, Allah ce ko wannan ledar, Allah ce ba bayi da mallakarta. In tad'uhum, Allah ya ce kuma in kun kira su, ma'ana in kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, ba da su ji roƙonkun ba, walau sami'u, kuma ko da sun ji, ko a gaban su kuka roƙe su, kuma ko suna ji suna gani, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya amsa muku su biya muku buƙata ba. Don Allah karatu kan ba ya ƙare ba. Allah fa ya ce kowane ne in dai ba Allah ba ne, Allah ya ce bai mallaki ledar, farar ledar dabino ba, ledar ba dabinon ba. In kun kira su ba da su ji ba, ko sun ji, Allah ya ce ba da su iya amsawa su biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce game da shirka da kuka yi wa Allah da su. Ku ji sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu kabir. Allah ce kuma ba wanda zai baka labari kamar masanin labarin. Allah ce to ni na ba da labari, haka abun yake, haka abun yake ko ba haka abun yake? Wani dottijo na gan shi a makta a Facebook haka, ya zo jikin kabari yana barhama, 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 barhama. Ce Allah sarki baba. Akwai kuma dan Nasiru ko? Wallahi dotta wannan ana ba su aiki sosai wallahi. Wali dan Nasiru. Shi kuma wali dan Nasiru. Wallahi malam, in Allah ya maka arzikin tauhidi, an maka babban arziki. Shi yana daga cikin manyan waliyai ne masu tafiya akan ruwa. To shi wali dan Nasiru yana tafiya akan ruwa da shi da wani muridinsa suna tafiya. Za a fara taka ruwa, sai dan Nasiru ya ce ma shi muridinsa, ya ce mishi, in ka ji na ce ya Allah, kai kuma ka ce Shehu dan Nasiru. Shi kenan suka ci gaba da tafiya. Idan dan Nasiru ya kira Allah, shi kuma almajirin shi sai ya kira dan Nasiru. Wannan fa wai ana faɗan karama ne. Wannan ai ba da kai ne, ai ba da kai ne, ai nuna kai ne. Wannan abun ma ya fito a bakin kuma nuna kanku ne. A ce malamin ku ne zai faɗi wannan maganan, ai ya kunyata ku. Wai idan shi dan Nasiru ya ce ya Allah, shi kuma wannan almajirin sai ya ce Shehu dan Nasiru, ana ta tafiya. Wai sai shedan ya zo sai yake ce ma shi almajirin, kai kana shirka ma Allah. Yaya za a yi shi yana kiran Allah, kai kana kiransa, me yasa kai ba za ka kira Allah ba? Na ce in labarin na ya tabbata, ai shaidan ya yi aiki mai kyau a Yaya za a yi shi yana kiran Allah, kai kuma kana kiransa? In ya kira Allah, kai ma ka kira Allah kawai. Shi kenan dan Nasiru yana ya Allah, shi ma almajirin sai ya ce ya Allah, kawai sai ya nitse a ruwa. Don Allah akwai ganin kimar Allah a nan? Ka kira Allah ka nitse a ruwa, ka kira wani Allah ka tsaya akan ruwa. Yanzu don Allah akwai ladabi a maganar? To shi kenan Shehu dan Nasiru sai ya juya sai ya ciro shi, ya ce kai yaya aka yi? Ya ce muna tafiya ne, wani mutum ya zo ya same ni, ya ce mun ai ina shirka, kai kana kiran Allah, ni kuma ina kiran ka, ni ma in kira Allah. Sai ya ce ayya, ya ce ai ba matsayinka ba ne, ai nan ba matsayin ka kira Allah ba ne. La ilaha illallah. Wai nan matsayin ba irin matsayinsa ba ne. Man su kira akwai matsayin da mutum ba zai kira Allah ba. A ce ga wani matsayi da ba za ka kira Allah ba, sai ka kira wani Allah. To amma lokacin da yake ba da labarin, in ba na manta ba, dama ya ce in sun faɗa waɗansu za su yadda, waɗansu ba za su yadda ba. To ba za to mu kan dama ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, kuma wallahi bai faru ba. Ka kira Allah, ka kira Allah ka nutse a ruwa ka faɗa cikin masifa. Ba zai yiwu ba. To Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Duk abin da zaka kira, duk abin da zaka kira koma bayan Allah, wallahi tabewa ne. Lahu da'watul haqqi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا
Allah ya ce lahu da'watul haqqi taqdimu ma haqquhu ta'khir. A kira a amsa, kira na gaskiya, kira a ga cika aiki, Kira da wadda ya kaɗaita da kiran, Allah ce na Allah ne shi kaɗai. Wallazina yad'una min dunihi, duk waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, waɗanda ake kiran ba za su iya amsa musu komai ba. Allahu akbar. La yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba da su taba iya biya musu buƙata ba, duk kankantar buƙatar, illa ka basiti kaffaihi ilal ma. Allah ce in kana so kuma ka gane misalin wadda yake kiran wani koma bayan Allah, kamar wadda ya shimfiɗa hannunsa ne ilal ma'i, zuwa ga ruwa, yana kiran ruwa ya zo ya shiga bakinsa. Je bakin rijiya yana kiran ruwa, ko ya je bakin kogi yana kiran ruwa ya zo, ya zo, ya zo ya shiga bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinsa ba. Allah sai ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce addu'ar kafirai, domin kiran wani koma bayan Allah kafirci ne. Allah ce ba a cikin komai yake ba sai cikin ɗaiɗaicewa da lalacewa, ma'ana bayi da amfani. Shi yasa duk lokacin da aka ce ana kiran mutane zuwa ga tauhidi, wallahi malam, ba arzikin da Allah zai maka kamar a kira ka zuwa ga tauhidi. Misali na masu kira zuwa ga tauhidi, kamar misalin wani gida ne, family ne guda suka shiga halin kakanikayi na rayuwa, ba abinci, ba ruwa, rayuwa ta tsananta. Sai suka ga idan suka ci gaba da zama a wannan wajen, a wannan gidan, halaka za ta cin musu. Sai suka kwashe nasu ya nasu, suka kule gidansu, suka fita suka tafi fafutuka domin neman rayuwa. Sai ga wani kuma wadda yake cikin matsanancin buƙata na abinci ko abin sha, shi kuma sai ya zo gidan yana ta ƙwanƙwasa gidan, yana ta ƙwanƙwasa gidan. Bukatarsa shine idan sun fito ya roƙe su su bashi abinci ko su bashi abin sha. Yana ta buga gida, yana ta buga gida, yana ta buga gida. Can wani sai ya hange shi a gefe, sai ya zo ya ce mishi, "Malam, ai gidan ba kowa, gidan a kule yake, su ma tun lokaci kaza sun bar gidan, ba sa nan, ba sa nan. Kuma malam, ko da suna nan ba abinci, domin su ma neman abincin suka fita." Wannan da ya zo ya kwaɓe shi, ya sanar da shi halin da ake ciki, ya taimake shi ko bai taimake shi? Idan zai shekara 1000 yana buga gidan, za a buɗe gidan? Tunda ba kowa a gidan. In kuma an buɗe gidan, akwai abinci a gidan? Sai wani ya zo ya ce mishi, "Malam, masu gidan ba sa nan, in ma suna nan ba abinci a gidan." An taimake shi ko ba a taimake shi ba? To duk wanda ya kira ka zuwa ga tauhidi, abin da ya nuna maka kenan. Kar ka ɓata lokacinka a wani gun da ba biyan buƙata, ka tinkari wadda zai biya buƙata. Shine waye? Shine Allah. Allah ya ce wallazina wal in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu kabir. Allah ce ba mai baka labari kamar masani game da labari. Allah ce to ni ne na baka labari. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.